Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da darussa da muke ɗorawa na Annahawul Wadih, yau wannan shine darasi na uku kenan. Mu je mu fara darasi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Wannan shine darasi na uku cikin littafi na Annahawu Alwadih. Mu yau shine taqsimul fi'l bi i'tibari zamani. Kenan kasuwar aiki diba da yanayin lokacin shi. Kamar yadda muka sani a ƙa'ida ta Larabci ko kuma a harshe na Larabci, akwai yanayin ayyuka kashi uku. Akwai fi'il, wato shine aiki almadi, ma'ana aikin da ya riga da ya wuce. Aiki da ya riga ya wuce shine alfi'il almadi, alfi'ilul madi. Kenan yau shine darasin namu. Al'amthila, musallai. Jaral kalbu, lamba ta ɗaya, ma'ana jara ya yi gudu, alkalbu kare, ma'ana kare ya yi gudu, shine misalan shi. Misali na biyu, waƙafar rajulu, mutum ya tsaya. In aka ce rajulu, kawai wani mutum ko ma wane ne. Waƙafa kuma wannan fi'il ne almadi, yani waƙafar rajulu, mutum ya tsaya. Ba alkitabu, littahi ya ɓace. Daqqati sa'a, awa ta buga. Ta buga shine daqqati sa'atu. Ja'atil bintu, yarinya mace, yarinya ƙarama ta zo. Badatid dajajatu, kaza ta yi ƙwai, shine badatid dajajatu. Lamba ta shida kenan. Yawwa, kenan sai mu je bahasi cikin bayan ganin amsila, sai mu je bahasi kafin mu dawo daga baya mu yi sharhi akan amsilar da ya kawo, mu tantance af'al almadiya da ya kawo cikin wannan jumloli daga 1 zuwa 6. Albahath: ta'ammal al-kalimat al-ula fi al-amthilati as-sabiqa. Ka lura da kalmomi na farko cikin misalai as-sabiqa wanda ta gabata, wa'yancan daga lamba 1 zuwa 6 kenan. Tajiduha af'alan, ya ce zaka same su duka fi'ilai ne, tunda ya ce ma kalimatul ula, kenan kalmomi na farko wanne kenan? Jara, waqafa, da'a, daqqati, ja'ati, ja'ati, babati. Kenan wannan su ne kalimatul ula. Yace tajiduha af'alan, duka zaka same su fi'ilai ne. Li'anna kullam minha, saboda kowane ɗaya daga cikin su ya dullu ala husuli fi zamanin khas, yana nuni ne akan faruwar wani aiki cikin wani lokaci da ya riga ya wuce. Wa idza tadabbarta hadha zaman fi kullin minha wajadtahu zamanan madiyan. In ka kai ka kawo, shine tadabbarta, in ka lura ka ba da hankalinka ka je ka dawo akan wannan misalan da ya buga na wannan zaman ɗin kenan, jara, waƙafa zuwa ƙarshe, fi kullum minha, cikin kowane daga cikinta, ya ce wajattahu, zaka sami wannan aikin da aka riga aka yi, zamanan madiyan, a lokaci ne da ya riga da ya gabata. Fa kalimatu jara, ya ce kaga kalmar jara wannan, fil misali al-awwal, cikin misali na farko, tadullu ala al-jari, tana nuni ne akan yin gudu, fi zaman alladhi mada qabla takallum, cikin wani lokaci shine zamani, alladhi mada, wanda ya riga da ya gabata, qabla takallum, kafin yin wannan, qabla takallum, kafin yin wannan magana. In ka ce wane yayi kaza ko kare yayi gudu, to wannan abin da aka yi kafin yin magana ka aka yi shi, shine qabla takallum. To shi irin wannan ake nihi da af'al almadi, ayyuka wanda suka riga da suka gabata. Wa kalimatu waqafa, kaga kalmar waqafa fil misal athani, cikin misali na biyu, tadullu ala alwuquf, tana nuni ne akan tsayuwa, tsayuwa fi zamanin ladhi mada qabla takallum aidan, ya ce tana nuni akan tsayuwa cikin wani zamani, alladhi mada, wanda ya riga da ya gabata, qabla takallumi aidan, kafin yin wannan magana taka ha'ilau. Kenan in ka ce waƙafa, ya tsaya, to kenan ya riga da ya tsaya ne tun kafin ka yi magana. Shi yasa yake so ka gane cewa af'al madi daga an furta su, to déjà yin aikin nan ya riga maganan nan da aka yi. Ya ce wahalun majara, to zuwa ƙarshe.
Zuwa ƙarshe kenan, har zuwa lamba 6 yake ni, ya taƙaita ne kawai. Walidhalika, ya ce da wannan ne, tusamma kullu kalimatin min al-kalimat fi'lan madiyan. To da irin wannan misalan da muka kawo muku ne ya ce ake ambata kowane kalmomi in ka gan sun yi irin wannan yanayin wanda daga ka dube su abin da suke faɗi ya riga da ya wuce, to ana ce musu fi'ilan, fi'ili, aiki, madiyan, wanda ya riga da ya gabata. Wa kadhalika jami'ul kalimat alladhi min hadha an-naw. To da sauran dukkan jami'il kalimat, jami'il af'al ne. To nan dan ba bai fayyace fi'il madi da mudari da amr ba, sai ce maka jami'ul kalimat kenan, jami taron dukkan fi'ilai, ma'ana kalmomi, in kaga daga ka gansu abin da suke nuni ya riga da ya wuce, to duk in suka zuwa irin wannan nau'i suna nihin fi'ili ne madi, aiki ne da ya riga da ya gabata. To tun da ya ma bahasi cikin fi'ili madi, to bari ya kawo ma ƙa'ida don ka fahimci wane ne fi'il almadi. Ya ce maka alƙawa'id, to ƙa'idodi, lamba 4. To amma anan ƙa'ida guda ce, saboda cikin littafin ne wannan ƙa'ida ce ta huɗu. Ya ce alfi'il almadi, aikin da yake ya riga da ya wuce, huwa kullu fi'ilin yadullu ala husuli amalin fi zamanil madi. Shine kullu fi'ilin, dukkan wani aiki da aka yi da yake nuni, shine yadullu ala husuli amalin, akan samuwa ko faruwar wani aiki, fi zamanin madi, a wani lokaci da ya riga da ya wuce. Ma'ana ka ce mun je kasuwa, mun je ɗin nan ya riga da ya gabata ne, mun yi kaza duka ya to wani irin wannan misalan su ne aiki da ya wuce, shine a ƙa'ida ta Larabci ake ce mishi fi'il almadi. To ana in ka kula, mu dawo kan jara, waƙafa zuwa babatil dajaja, duka za in ka kula a hankali kai lura za ka ga duk ayyuka ne da suka riga suka faru kafin yin magana. Jaral kalbu, kare ya yi gudu, kenan jara fi'il ne madi. Waƙafa, ya tsaya, kenan tuni ya riga da ya tsaya. Da'a, ya ɓace, kenan tuni ya riga ya ɓace. To irin waɗannan af'al su ake cewa aiki wanda madi, ya wuce. Daqqati, daqqati, asalin fi'ilin daqqa ne. To saboda abin da zai biyo bayan shi a sa'a, agogo ko kuma awa, to yana da alamar ta'anisi, matinta, ta'ul marbuta wannan ta ƙarshe, to shi yasa fi'il ɗin ya ɗauki ta almaftuha shi kan kanshi. Lamba ta huɗu kenan, shi yasa ya zama daqqatis sa'atu. Ja'atil bintu, shi ma fa'il ɗin, kalmar ta gaba kenan, tana da ta, shi yasa fi'il ɗin ya ɗauki alamar matinta. Asalin fi'il ɗin ja'a ne kaɗai, kenan ja'a ya zo, ya riga da ya zo. To irin waɗannan nau'ukan fi'il su ake cewa fi'il almadi. Haka bada shine asalin fi'il ɗin, to amma fa'ili, ma'ana kalmar ta gaba da ta zo ta tana ɗauke da alama ta ta'anis, ta matinta, shi yasa ya zama babat. To wannan yana ga shine ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.